Sannu na yau da na gobe, sannu magan jiya goga fadan jiya sun san ɓalere bawan sarki da ɗabale magan yau.
Mu a cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa, Dambe da Tauri TV da sauran kuma tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri sabo hul na waiwaye adon tafiya, wanda muke masa taken Barka da Shan Ruwa. Shiri ne wanda zai yi duba akan muhimman abubuwan da suka faru a duniyar damben gargajiya tun daga farkon wannan shekara har zuwa wannan lokaci. Ko in ce tun ƙarshen waccan shekara ta shekara ta 2024 har zuwa wannan lokacin da muke ciki. Kamar koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda mun ka saba yin fashin baki da kuma sharhi akan wasu muhimman abubuwa da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ina mika godiya ta musamman ga Alhaji Tukur Galaujin Gwandu kuma Wan Bandigi, wanda yake tallafawa wurin kawo muku wannan shiri. Haka zalika da Alhaji Usman daga ƙasar Amerika, a ɗan Ghana mazauni Amerika, da kuma Alhaji Ahmad Duddu, wanda shi ma mazauni a jihar Florida ta ƙasar Amerika. Kai da wasu dai da dama da ba mu kama sunansu ba daidai wannan lokaci.
Da kuma godiya ga Nafi'u Dogon Dila a Gusau.
Eh, Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau Katina Mento, shi ma muna masa jinjina ta musamman. Shamsuddin, akwai abubuwa da dama da sun ka faru tun daga farkon wannan shekara ta 2024 har zuwa ƙarshen ta da kuma farko farkon ita wannan shekara, za mu buge mu ce shekara guda kenan.
Na'am, sosai.
Da farkon za mu fara ko mu fara daga ƙarshe ƙarshen?
To, su samu ne a faro daga farko, amma yan ƙarshe ya yi muhimmanci, ko kuma in ce akwai abin da daga ƙarshen da
Bari mu ɗan tattauna a taƙaice akan wani abu da ke faruwa a duniyar dambe wanda ya girgiza duniyar dambe, ya kusan in ce ran mutane ya ɓaci, an shiga tashin hankali da dalilin shi. Shine wani bidiyo da ya fito na shahararren ɗan damben gargajiyar nan mai wakiltar ɓangaren Jamus, wato Bahagon Shagon 'Yan Sanda Ibrahim Suleiman kenan, wanda wani ibtila'i ya faɗa mishi, ko in ce wasu jarabawoyi na rayuwa sun ka faɗa mishi, wanda tuni Shamsu Shagon Niga ya so ya ɗan yi takaitaccen sharhi kaɗan da kuma shawarwari ga al'umma akan shi wannan lamari. Shamsu, me ake so ka ce game da lamarin nan na Bahagon Shagon 'Yan Sanda wanda ya karaɗe duniya?
Wato duk idan aka ce ɗan adam, dungurungum za ka ɗauka za ka ce to shi ɗan adam duk yadda yake ganin rayuwar shi, idan dai ba mutuwa ka yi ba, to Allah ba gama halitta ka yi ba. Ba ka cewa ga wani abu na rayuwarka da ya tsaya.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
A hadisi ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda yake bayanin cewa za ka ga sau da yawa mutum ya faru aiki irin na 'yan aljanna, har za ta kai tsakanin shi da aljannan ma bai wuce zira'i guda ba. Amma daga ƙarshe littafi ya zo ya nasara akan shi, ya juya kuma ya aiki irin na 'yan wuta kuma ya shige ta. Haka zalika sau da yawa mutum zai riƙa aiki irin na 'yan wuta, sai ya kai tsakanin shi da ita babu zira'i ɗaya da ya shiga wutar. Daga ƙarshe littafi ya ce abin da kashi ya zo ya aiki na 'yan aljanna cikin sakan ɗaya ko biyu ya zo kuma ya shiga aljanna.
Wannan gaskiya ne.
To a duk lokacin da za mu ji abu ya zo ya faru, kar ka ɗauka wanda nake adawa da shi ko wani abu. A'a, ita rayuwa abu abin da yake faruwa kamar yadda manzon Allah ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Duk abin da za ka ga ya faru da wani, to ka abin ya ma daɗi, saboda rayuwa ita ta da ka gani za ta iya faruwa kanka.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya kyauta rayuwar mu.
Gaskiya.
A wannan abin da ya faru, abin da ya sa ya kara duniya, zan ɗaya magana cikin minti ɗaya cewar a idan aka ce wannan sanannen fuska ce, to duk advantage ɗinta sanannen fuska akwai inda kuma yana da ita kuma tana da matsala.
Gaskiya ne.
Wanda ba a sani ba zai iya yin laifi, a togace shi, a ɓoye shi, a yi abin a wuce. Amma wallahi sanannen fuska, sanannen fuska, wallahi ita ko ƙazahi ya kai ma yanzu yanzu sai ya bi ko ina ko ina duniya sai ya ɗauka.
Ko da ba halinka ba.
Ko ba halinka, ko ƙazahi ne aka ma.
Gaskiya ne.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda daidai gwargwado zan ce sanannen fuska ne.
Gaskiya ne.
A maganganu game da wannan abin da ya faru guda biyu ne. Wanda kuma koyaushe za ka samu haka, ba za ka samu da wuce haka ba. Wanda ya ji daɗi, ko kuma in ce mai magana ta alkhairi, da kuma wanda ke sabanin haka. Magana abu biyu ne suka faru wanda ni duk ina da challenge a kansu, kuma ba zan yi magana, ba zan yanke hukunci a kansu ba, iyaka dai ba daidai ne ba. Na farko, waɗanda ke dibin lalle lalle shi wannan bawan Allah shi ya kashe wannan ɗan acaɓa ɗin. Za ka ji sun ba da labari daga farko ma ya tsayar da mai babur. Ɗan acaɓa ya ce kai ni wuri kaza. Sai mai babur ɗin ya ce ai ni ban zuwa wurin saboda wurin ba wuri ne mai kyau ba. Kawai yana dubawa haske sai ya ga fuskar shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda, sai ce ai wannan ne, ai wannan ne, ai ba matsala, hau mu je, saboda ai ko wani zai cutar da ni na san ba za ka bari ba. To mu ga bidiyon da muka gani ana magana ya kashe ne. To don Allah ina aka samu labarin ga abin da ya faru kafin ya ɗauko shi? Waye ya faɗa? Kaga wannan magana ta wayanda ba su faɗa alkhairi ce. Wallahi ba daidai ne ba. Abinda duk baka da ilimi akan shi ma aya ce ta Alƙur'ani, ba abinda zaka sa baki a gare shi ne ba. Sannan duk lokacin da aka zo ma da batanci akan wani, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi mai fata alkhairi. Na biyu kuma sun ce ɗan acaɓa su ne masu su kuma waɗanda ke son shi ko kuma masu ƙaryata abin. Sun ce wai da ya zo nan masu kwacen waya ne suka zo suka ƙwace wayar shi, wurin rigima ya luma ma wani wuka. To shi ma zan ce ba daidai ne ba. Saboda me? In ka ma ka ɗauko ne saman mashin mun zo, masu kwacen waya sun zo. In ma ni suka zo yi ma kwacen waya kawai sai in samu shi ɗan acaɓa da ya ɗauko ni kawai sai in samu yuka. Kaga duk ba daidai ne ba duk irin waɗannan maganganu. Abin da yake magana yanzu abu dai ya je wurin hukuma. Ya yi bai yi ba, Allahu a'lam. Bincike idan hukuma suka gama binciken su suka hidda result, mu kuma yan jarida za mu sanar ko ina sai a ji abin da ke faruwa.
Gaskiya ne.
Don mu yan jarida ba mu da hakkin da za mu je yanzu mu ce dole dole sai mun ji ga me aka yi.
Gaskiya ne. Sannan kuma abu da nake so in ƙara jan hankalin mutane dangane da ita wannan magana, a masu yin rubutu a Facebook ko TikTok ko Instagram, suna rubuta abin da sun san ba gaskiya ba ne. Ya Allah na goyon bayan shi ko akasin haka nan, wannan ba daidai ba ne.
Akwai wanda na gama ya rubuta wai ai duk yan dambe barayi.
To akwai wanda zai je ya yanko tsohon bidiyon Bahagon 'Yan Sanda inda yake ba mutanen jihar Kebbi haƙuri, ya zo ya yi bidiyo don ɗaya neman followers ko don ɗaya neman a kalla ya samu wasu 'yan kuɗi da feji ne ko kafa tai, ya ce ai ga Bahagon 'Yan Sanda nan gashi nan yana ba mutane haƙuri. Ko kuma 'yan jarida masu ɗauko tsohuwar hira da sun ka yi da shi, saboda kuma sun san cewa wannan ƙadamin ana buƙatar jin wani abu daga bakin Bahagon 'Yan Sanda, sai su yi headline cewa ga jawabin Bahagon 'Yan Sanda ko ga bayanin da Bahagon 'Yan Sanda ya yi.
Ko kuma ga gaskiya al'amari.
Ga gaskiya al'amari kan Bahagon 'Yan Sanda. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Kai duk abin da zaka rubuta a zuwa isko cikin bidiyon nan naka gaskiya ce. Abin nan da ka rubuta shine ke cikin bidiyon ka. To wannan shine. Bari mu tsunduma kacokan cikin shi shirin. A 'yan damben nan na Najeriya, abin da za mu yi sharhi akan shi, shin a duk shekara akan samu taurari waɗanda sun ka hito, waɗanda sunansu ko da suna nan sunansu bai yi fice ba, to sai wannan shekarar za ka ga sun yi ƙoƙari wanda duniya za ta san su. Haka zalika akwai waɗanda tsohin hannu ne, wasu sun yi ƙasa kuma sai ka ga yanayi ya canza sun farfaɗo kuma sun yi abin da sun yi wata gwarzantaka da jarumta wanda za su burge 'yan kallo, ko in ce wanda za su kafa wani sabon tarihi. To za mu fara da manya-manya kafin mu zo da taurari, sabbin taurari waɗanda an ka samu na wannan shekara. Idan aka ce manya-manya 'yan damben Najeriya, ajin manya-manya, so waɗanda an ka fi gani kuma an ka fi ganin damben su su ne Ali Kanin Bello, Sarkin damben Najeriya, Garkuwar Cindo, Dogo Mai Takwasara, Dogon Sani, ina ga shine cikon na hudun su.
Eh, duk da tunda shi Ebola ba ka ga ba.
A Ebola ba dan dambe ba ne, bai ciki. A Ebola yanzu ba dan dambe ba ne, tsohon dan dambe ne, sai ya ce Dogon Sanin gidan Dan Kandi.
Sai Yahayan
To wani lokaci wasu sukan ce a sa Yahayan Tarasa cikin wannan layin, to kuma wasu suna cewa a'a, Yahayan Tarasa layin su Bahagon Mai Takwasara yake.
Yahayan Tarasa yana ciki.
So bari mu sa shi cikin wannan mix din saboda ana sa shi cikin manya.
Tabbas.
Amma za mu yi fashin baki ku gane bambance-bambancen su wayannan 'yan damben guda biyar da muka abin nan. A wannan shekara Cikin wannan, wa kake ganin ya hitaka muhimmiyar rawa wanda kai ka gamsu da zarumtar da ya yi cikin shekara ta 2024 izuwa wannan shekara ta 2025?
Kowane da tashi, amma idan aka ce a gaba ɗaya ga magana da kai, to na farko zan iya kawo ma Garkuwar Cindo, saboda Garkuwar Cindo ya yi wani abu wanda ya ɗaure min kai sosai, duba da cewa ɗan dambe ne wanda yanzu mafi yawa idan suka zo za a yi kisa ko dambe wani mai kyau, za a yi tunanin cewa da shi da ainihin abokan damben shi, Ali Kanin Bello wani da sauransu, Dogon Sani da sauransu dai. Eh, akan su don ya yi kisa ai ba za a yi mamaki ba don to amma sai ya zo ya yi wani abu wanda gaskiya ni na jinjina mai. Saboda akwai 'yan dambe waɗanda tauraruwarsu tana haskawa, suna cikin ƙarfinsu yanzu, matasa ne. Sun bige shi, amma a cikin wannan shekara ya zo ya rama. Zan kawo ma Autan Mamman.
Autan Mamman.
Ɗaya. Garkuwar Cindo ya rama. Dogon Messi. Ramadan. To gaskiya Zazu. To gaskiya zan ce ma Garkuwar Cindo wallahi ya yi gwarzon takana.
To bari mu duba 'yan damben ga da ka kama sunayen su waɗanda ya buge. Ka mu fara da na farko, shine a Autan Mamman na ɓangaren Jamus. Kusan in ce kamar shi Autan Mamman dan dambe ne wanda ya tafi rashin lahiya na tsawon shekara 2 ma zuwa 3 dai ba bai dawo dambe ba sai wannan lokaci. Kuma dawowarsa dambe kenan bai yi wata 2 cikakku ba ma, ko wata 2n bai yi cikakku ba ya haɗu da Garkuwar Cindo. Kana ganin Garkuwar Cindo ya yi ƙoƙari buge Autan Mamman?
Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, saboda idan za ka duba Garkuwar Cindo, abinda mutane suka zo ko kuma in ce Ake ɗauka, ko kuma in ce abinda ma ke faruwa kenan ma da 'yan dambe.
ya mutu.
Akwai lokaci wanda idan ya yi, to daga lokacin abinda za a dibi an ƙare ɗan dambe. Idan ya zo ya dambe ma ya yi daro ko kuma dambe ya kyau, jinjina mai za a yi ta yaba mai, kamar ɗan Alin ba ta saka ya zo na Sokoto.
Haka ne.
Ya yi dambe har aka riƙa taɓi yana kai, ai wane ya yi ƙoƙari, ashe har yanzu sauran shi.
Wannan gaskiya.
To in za a diba wannan, to Garkuwar Cindo shi ga bige Autan Mamman. Autan Mamman bai da lafiya, amma Autan Mamman ko kai awaye ka san ya san dambe.
Ya san dambe.
Ya san wurin bugun ƙato.
Gaskiya ne.
Kuma sannan dan dambe ne mai timing, ba kawai har kawai Autan Mamman ke duka ba. Wallahi sai ya tsaya ya timing.
Gaskiya ne. Kuma dan damben ma da ya faru, damben an haikare jini jini a caka ta farko.
To don haka na yaba Ai kare Shi yasa ai ka ji na ce ma shi Garkuwar ni na jinjina mai haka ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wallahi Garkuwar Mamman ba ƙaramin ɗan dambe ne ba.
Autan Mamman dai.
Autan Mamman ba ƙaramin ɗan dambe ne ba.
To kuma mu koma kan shi Ramadan Garba Ramadan.
Na'am.
Wanda shi ne ina ga fansa ta farko da shi Garkuwar Cindo ya ɗauka kila kafin ma zuwan Autan Mamman.
Garkuwar Cindo.
Ko sai da ya buge Autan Mamman ne?
Autan Mamman sosai. A sai da ya buge Ramadan ne.
Sai da ya buge Ramadan ko?
Eh.
Kashe Ramadan ya yi ƙoƙari.
Sosai, ana magana.
Me yasa ka ce?
Tabbi jam. Ai ƙoƙari ba a ma magana ƙoƙari, saboda idan ka duba lokacin da ya bige shi Ramadan, Ramadan ba wai lokacin da ya je rashin lahiya ne ba.
Gaskiya ne.
Sannan duk wanda ya san dambe yadda kamar yadda shi kan shi Autan Mamman na ce ma yake. Ramadan shi ma ko dambe yake za ka ga Ramadan bai dukan banza. Yana da kwanciyar hankali ga dambe. Yana da timing. Sannan kuma Ramadan dan dambe ne mai kija-kija. Ba dan dambe ne wanda da ka fara da shi ya gaji ba. Shi ke ka gaji.
Saboda irin training din da suke samu da horo ɗan Bashar Ɗan Liti, Sukan ɗauki awa guda 2 suna wasa ta atisaye Wannan gaskiya ne.
daga wurin Ɗan Liti sosai, sosai. Sosai, Sosai, ai videos ma na nan wa'annan sosai. To duk Ramadan na to na jinjina ma Garkuwar Cindo a nan
A wannan ɓangaren muna jinjina ma shi wanda ke taimakon su wurin wannan atisaye.
Eh, shi Ɗan Liti Kuma gaskiya wannan abin koyi ne ga sauran ƙungiyoyi ma.
Mu je kan Dogon Messi.
Na'am.
Lokacin da Garkuwa an ka sa damben nan da shi da Dogon Messi bayan ya buge Ramadan, ina ga Dogon Messi shine na gaba da an ka sa musu damben kuɗi a nan Kano. Shin ka sa ran cewa zai buge Dogon Messi?
Gaskiya ban sa ba.
Me yasa?
Saboda kamar yadda na ce ma, damben su da Dogon Messi, duk wanda ya kalli kisan da Dogon Messi ya ma Garkuwar Cindo. Wanda ina ga Garkuwar Cindo dai ko bai ce ba, amma ni dai ban taɓa ganin an shi da shi haka nan ba. Bayan da na san akwai wani kisa da na ga shi Dan Aliyu ya yi mai. To amma dai na Dogon Messi ɗin nan da ya bige shi da kanshi ya faɗi ya jejjera hannuwan shi da kasan an aje shi an jera shi flat.
Ya wahala.
To sannan kuma Dogon Messi shi ma ɗan dambe ne mai jini a jika.
Ga wannan lokaci yana kan ƙaramin buge-buge shi ma.
Yawwa, ba wai tsara shi Garkuwar Cindo ne ba.
Ba tsaran shi ba ne.
Shi matashi ne, ƙarhin shi shi ma ya kawo ne. Sannan kuma duba da shi ma irin gwarzantakar da ya shiga ta wuce. Don haka shi ma ina jinjina mai tabbas nan ma Dogon Messi in shi Garkuwar Cindo tabbas ka bige Dogon Messi. Sannan in wani ne wallahi da tsoron Dogon Messi zai dambe.
Gaskiya.
Wannan kisa dai da ya mai.
Gaskiya ne.
To amma dai kaga kuma duk da haka kuma ya zo ya rama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kasanto kuma ma uku ma ina jiki tsakaninsa don nan Sokoto ma To don haka nan ma na jinjina shi.
Ya sake buge shi wannan ya buge shi kuma ya buge shi a Marabanyan ya mai kisa uku a cikin wannan shekara. Bari mu duba a cikin kudawa cikin waɗanda ya samu bugawa da su, kamar akwai shi Zazu na Ɗan Ali wanda shi ma ya buge Garkuwar Cindo kafin wannan lokaci bai rama ba.
Sosai. Tabbas, tabbas.
A wani lokacin da ya buge a Zazu ana tunanin ya farfaɗo ya dawo mahayyaci ne na dambe shi Garkuwar Cindo. Ka yi tsammanin damben nan da Zazu ya buge Zazu wannan lokaci?
Gaskiya ban yi tsammani ba.
Shi ma?
Shi ma ban yi tsammani ba.
To ba ka ganin ya dawo cikin hayyaci ne yana
Duk wani ƙarfi da yake ji da shi, wallahi ga iskan da ke kaɗawa da aka yi lokacin da aka yi wannan damben, Zazu ya yi shi. Wallahi tallahi Zazu ya yi shi. Garkuwar Cindo gaskiya gwarzon namiji ne, ya yi ƙoƙari, ni dai na yaba mai kan wannan.
Gaskiya.
Wallahi duk wanda ya san Zazu, Zazu shi kanshi kuma ɗan dambe ne, ba ɗan damben da ke saurin gajiya ba.
Gaskiya ne.
Bai da saurin gajiya, sannan ga hauka, sannan ga barazana.
Kwarai da gaske, ga cika hili.
Ga cika hili.
Wannan gaskiya ne.
To shi kanshi nan ɗin na jinjina mai.
Bari mu dan taɓa wasu dambe-dambe guda uku da Garkuwar Cindo ya yi kafin mu tsallaka ga ɗan wasa na gaba. Shi ne akwai damben da ya yi da 'Yar Mage na wanda sun kai kusan kwana 3 ana buga wannan, ƙarshe dai sai da Yes Ono ta Ta raba su.
raba su.
Ga wannan damben da sun kai da 'Yar Mage, a Shamsu Shagoni, ga matsayinka na tsohon ɗan dambe. Wasu suna ganin Garkuwar Cindo ya yi ƙoƙari da har an kai waɗannan an kaɗo wannan lokaci bai buge 'Yar Mage ba. Wasu suna ganin a'a, bai yi ƙoƙari ba, ya kamata a ce ya nuna mai jarumta da tsuha ya buge shi kafin wannan lokaci. A wannan lokaci wa ka jinjina ma, 'Yar Mage ko Garkuwar Cindo?
A'a, na jinjina ma a shi Garkuwar Cindo din.
Saboda me?
Saboda 'Yar Mage shi kan shi iskan da ke kaɗawa da kuma irin yanayin damben 'Yar Mage, wallahi mutum ne wanda ke da matsalar dambe.
Menene matsalar 'Yar Mage?
Wayo, wayon dambe ke gare shi. Bayan ga wayo sannan ga cin bugu, yana cin duka wallahi, sannan yaro yana da hannu.
Amma duk kwalkwalen nan ya bar Garkuwar Cindo tsaye.
Ya bar Garkuwar Cindo tsaye.
Garkuwa rodi. Inna lillahi.
Wallahi wayanda sun ka ce mai rodi ya kai rodi din.
Ka yadda ya kai rodi?
Na ga yadda ya kai rodi din.
Tau.
Wallahi ya ɗauke rigimar 'Yan Mage.
Sai abu na biyu, ko in ce kusan a wannan shekara da wannan lokaci zuwa yanzu ya yi dambe uku da Alasa. Sun yi dambe a Marban Yanya ba kisa, sun yi dambe a Kano babu kisa, an yi dambe a Sokoto babu kisa.
Babu kisa.
To ga wannan damben da an kai kuma a wanga ɓangaren kuma wa za ka jinjina ma?
To.
Wa ya yi ƙoƙari, Alasan ko kuma Garkuwa? Ana ganin cewa duk arewa bayan kwantawa Ramadan da irin 'yan matsalolin da sun ka same shi, cewa babu wani wanda arewa suka sama ido suke kallo kamar shi Alasan. Har wasu suke ganin cewa Alasan ya kamata a ce ya buge Garkuwar Cindo ya amsa suna ne a matsayi ne na jagoran 'yan damben Jamus matasa masu tashi, amma bai buge Garkuwar Cindo ba. Shin da shi da Garkuwar Cindo wane ne ya yi ƙoƙari?
Ko wani su zai zan ce ya yi ƙoƙari, shi Garkuwar Cindo zan ce ya yi ƙoƙari, amma me inda ni akwai wani abu wanda ni in nake da shi kuma na sani wanda zan ce shi Alasan shi ya yi gwarzantaka nan.
Dalili?
Saboda ba zan manta ba, Garkuwa nan Sokoto ai shi lokacin ya dawo ne komi bai ji ai. Ana magana Alasan zai dambe da Bahagon Ali Kansila babba. Kai a tsaye kawai shi yake filin, kai wannan yaron wa yake ya bige yanzu Alasan? Kai wallahi Bahagon Ali Kansila bige shi zai. Kaza kaza.
Gaskiya ne.
Sai na ga ya sa Garkuwar Cindo rawa alanta cikin fili.
Gaskiya ne.
Wallahi waɗuwar. To.
Wasu suna maganin cewa ba don da shi albitar ba, ko in ce alhakam.
Wallahi tallahi.
Ko mu ce refari ko alƙalin wasa.
Wallahi wallahi tallahi.
Wanda yan kallo in kana gani ga background na bidiyo suna cewa sai sun yi mai kaza, sai sun yi mai kaza, shi wannan referee ya raba duka
Sosai. Eh, sosai. Akwai lokacin da shi Alasan zai karatu Garkuwar Cindo kaɗan ya rage ya bige shi. Shi wannan Referee ɗin ya zo ya raba. To lokacin ne su kuma 'yan kallo suke a wannan complain, kuma ni ma na ga haka ne.
To kana ganin ba don da referee bai na ya buge shi wannan?
Wallahi buge shi zai.
Ta.
Wallahi wannan rawa da ya sa shi.
Ta.
Wallahi buge shi zai.
To wasu suna ganin a duk wannan shekara babu damben da ya zuma shi Garkuwar Cindo da ƙalubale kamar dambe guda biyu. Na farko, kisan da ɗan gidan Alhaji ya mai bayan ya riga ya buge.